Dr. Sajid, kashi na 21. Bauchi. Yau kwana 8 kenan da rasuwar Wahida, ko in ce aka kawo musu gawar Wahida. Halin da iyalan Dr. Sulaiman suka shiga a wannan kwanaki ba a magana. Laure ko sau ɗaya bata leƙo ba tunda ta bar asibiti ranar da aka kawo Abba, ba su sake saka ta a ido ba. Shamsiya ranar da aka yi ukun Wahida ta zo ta yi ni sannan ta tafi. Malam Adamu ya tambaye ta inda Laure take, ta ce bata sani ba, ta dai karɓi aron kuɗi a wajenta. Idan ka ga Nazira a wannan lokaci sai ka ɗauka ta yi watanni tana jinya, idan ta taf da hawaye take roƙon kakan nata akan ya bari ta shigar da ƙaran Alhaji Kadi, amma ya ƙi. Baba, wallahi Alhaji Kadi shi ya kashe Wahida, dole a shigar da ƙara. Shi ya kashe ta, ya kashe 'yar da ta haifa. A hankali ya fara mata bayani, Nazira, a daidai wannan lokaci ba abin da ya fi dacewa da ke face kula da mahaifinku. Abin da ya faru ya fi kowa shiga cikin tashin hankali. Da wanne zai ji, cin amanar Laure ko rasuwar Wahida? Tunda aka yi jana'izar Wahida, kin sake jin abbanku ya yi magana? Ikon Allah ne kawai da kuma nisan kwana, amma da tuni sai dai wani ba shi ba. Idan har ina da iko da ke Nazira, to ki bar zancen shigar da ƙara, ki rungumi ƙaddara, ki tuba wa Allah, sannan ki kula da mahaifinku. Abin da ya faru da Wahida ƙaddarar ta ne, babu halin tsallakewa. Shigar da ƙara tamkar kina ja da hukuncin Ubangiji ne, sannan ki tona wa mahaifinku asiri, sannan a ƙarshe babu biyan buƙata. A duniyar nan shari'a kana da hujjoji ma akan juya su, balle baka da hujja, musamman shari'a da mai kuɗi. Ki haƙuri, Allah Ubangiji ya yafe mana gaba ɗaya. Kwana 12 da rasuwan gidan gaba ɗaya an watse, baba ma yau ya tafi. Nazira, Arif da Tijjani, autan baba kenan, kaɗai ya rage. Ba laifi yanzu Abba yana ɗan magana kaɗan kaɗan. Yau gyara gidan ta yi gaba ɗaya tare da su Arif. Ta shirya wa Abba favorite food ɗinsa. Sai da take gyara ne ta leƙa ɗakin Laure, nan ta ga wayan an kwashe duk wani kaya mai amfani a ciki. Bata yi mamaki ba don ta san ƙila lokacin da suke asibiti Laure ta zo ta kwashe kayan. Ba laifi ya ci abincin kaɗan ba kamar da ba. Sai da ta tattara komai ta tsugunna har ƙasa ta fara bashi haƙuri. Kuka ne ya kuɓuce musu gaba ɗaya, musamman abbansu wanda tamkar yanzu yake ganin gawar Aisha da kuma Wahida. Wai a ce duka sanadin Laure. Ya san tun tasowarsa a gidan Malam Adamu babu jituwa tsakanin Aisha da Laure, amma bai yi tunanin har hakan zai kai ga kisa ba. Bata tsaya a nan ba, ta ɓata masa tarbiyyan yaransa. Gaskiya mutum da kake gani mugu ne, sai dai Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu kawai. Da ƙyar ya samu ya tsaida kukan nashi, ya rungumi ‘yarsa yana sa mata albarka, yana ƙara yi mata addu'ar shirya. Laure tun da ta bar asibiti ta je gida ta tattara kayanta ta kai ajiya. Wajen bokanta na baya ta fara zuwa, aka ce mata ya jima da barin wajen. Nan fa ta fara neman wani bokan wanda zai mata aikin da take so. Ta riga ta san yadda asirinta ya tono, Sulaiman ba zai taɓa zama da ita ba, amma ta yi imani da ƙarfin asiri, dole ya manta da komai ya zauna da ita. Wani hatsabibin boka da aka mata kwatance a can kudu ta wajajen Enugu, nan ta nufa, sai dai kafin su kai 'yan fashi suka tare su a hanyar Bakodi. Kuɗinta da kuɗin da ta karɓa a wajen Shamsiya kusan 150,000 'yan fashi suka wawure mata. Motarsu ta tashi bayan 'yan fashi sun tafi, ta yi hatsari da wata babbar mota. Tana cikin waɗanda suka jigata sosai, aka kai su wani asibiti a jihar Benue. Kasancewa ba a samu wayarta ba, yasa ba wanda aka nema, ana jira ta wartsake don ko magana ba ta yi ta faɗi garin da take da kuma 'yan uwanta. Lagos, tunda suke mitin, Zaituna ke faman kiran shi, da farko ya tsorata, ya kira ta ko lafiya, kawai ta fashe mai da kuka. Ganin irin sakalcin da ta saba ne, ya ce zai kira ta da dare bayan ya gama aikin da yake yi. A gajiye ya dawo gidan, dama ba wai ya gama warkewa ba ne. Gashi ya je wajaje da yawa, asibiti, prison, police station da kuma ofis ɗin barista Idris. Ƙarfe 9:30 ya ƙwanƙwasa ƙofar gidan, ya riga ya gaya wa daɗin Timothy kan ba zai dawo da wuri ba.
Wata yarinya ce ba za ta fi 11 to 12 years ba ta buɗe ƙofar, da alama ita ce Ronke da Ziha ke ce masa sun yi tafiya da mamanta. Har ƙasa Ronke ta tsugunna ta gaida shi, sannan ta karɓi jakarsa ta wuce da shi guest room. Zama ya yi suka gaisa da Daddy da kuma mama da ke gefen Daddyn. Abin mamaki Timothy ya gani ya wani runguma Ziha, alamar dai kamar ba ta da lafiya, don yadda ta langwaɓe kamar marar lafiyan ne. Tim ya gaishe shi, amma Ziha ba ta yi magana ba ko ɗagowa ba ta yi ba. Tambayar Daddy ya yi ko lafiya, ya amsa masa da ba komai. Ganin dai ba su da niyyar magana ya sa shi wucewa cikin ɗaki, amma zuciyarsa na wasu wasin me yake faruwa. Da ƙyar ya samu ya cire kayan shi, saboda da safe ma Timothy ne ya taimaka masa wajen sawa, amma yanzu ya san ba hali. Banɗaki ya shiga ya watsa ruwa, sannan ya fito ya saka kayan bacci. Laptop ɗinsa ya ɗauko ya zauna kan gado yana danne-danne. Yana aiki amma yana jiyo maganganunsu daga falo, duk da ba jin yaren yake yi ba, amma yana tunanin akwai abin da ya samu Ziha yau. Wayar Zaituna ya katse shi yana ɗaukan kiran, as usual complain ne, me yasa bai kira ta tuntuni ba, tana ta jiransa. Zaiti, kin san dai komin dare zan kira ki ko? I'm still working. Zaituna cikin murya ƙasa-ƙasa ta fara masa kirari. Mijina na kaina, my one and only Sajid, uban ‘'ya'yana, masoyina, abin ƙaunata, mamallakin zuciyata, angon Zaituna ita kaɗai. Murmushi ya yi don ya san halin kayansa, daga ta fara irin wannan kirarin to tana neman wani abu a wajensa ne. Ya aka yi, matar Sajid? Ya amsa mata. Wani sanyi ya ratsa ta don ba ƙaramin daɗin sunan ta ji ba. Ya jima bai kira ta da haka ba. Gashi yau da take cikin tashin hankali ya kira ta da sunan da take so. Gulmar abin da Uncle Adam yake shirin yi ta faɗa masa, sai dai ta ga bai damu ba. Hasali ma ya ce ai ra'ayinsa ne, kuma ai har yanzu yana da ƙarfin da zai zauna da budurwar mace. Jikinta ya yi sanyi, tsoro ya cika ta. Kar fa Sajid ma zuwansu Najeriya ya sauya masa tunani, tun da gashi Uncle Adam ma da take ganin shi shiru-shiru. Dan duk familin daddynta babu mai sanyi irinsa, amma wai har zai sake aure at 52 years? My Sajid, na san baka da ra'ayin mata biyu, amma ina so ka min alƙawarin ni ɗaya ce har abada. Tana gama maganar Naziha ta shigo ɗakin ɗauke da tire da kayan tea. Kallonta yake yi tun daga sama har ƙasa. Hijab ta sa navy blue mai hannu ya rufe mata gwiwa kaɗan. Sai kuma yana ganin wandon pajamas ɗinta. Idonta ya kumbura sosai, alamar ta sha kuka. Ganin za ta fice daga ɗakin ya sa shi kiran sunanta. Ziha? Ta juyo ta kalle shi, ya mata nuni da hannu alamar ta zo ta zauna. Ba musu ta dawo ta zauna ƙasa. Ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsunta. Kamar ɗaukewan wutan NEPA, numfashin Zaituna ya tsaya lokacin da ta ji ya ce Ziha. Da ƙyar ta tattaro nutsuwarta ta ce, My Sajid, Ziha kuma? Wace ce Ziha? Kana tare da mace ƙarfe 10 na dare har da minti 5? Saurin katse ta yayi don ya san yanzu za ta fara masa kuka. Gashi tsayawa ya yi mata bayani yanzu ɓata lokaci ne, ya san kayansa. Zaiti, wani code ne aka turo min yanzu, shine zan rubuta. Naziha ta yi saurin ɗago ido ta kalle shi, ko da bata san me ake cewa ba, amma yanayin maganar Uncle Sajid ya nuna ƙarya ya yi. Suna haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kai, shi kuwa ya ji ba daɗi, don yana tunanin ta gane abin da ya ce. Zaituna dai hankalinta bai kwanta ba, amma ta dake ta ce, My one, ka min alƙawarin don Allah. Alƙawarin mene? Daga ni kaɗai ba ƙari. Haba Zaiti, must I promise you that? Kin riga kin san halina, kin san ba ra'ayina ba ne auren mata biyu. Ya ƙarasa maganar a hankali wanda ko Ziha bata ji mai ya ce ba. Cikin shagwaɓa Zaituna ta ce, Na sani, amma ni dai ka min alƙawarin saboda hankalina ya kwanta. Ya san idan bai mata ba, ba barin shi za ta yi ba. Gashi ya tsaida Ziha yana son tambayanta me ya same ta, kawai ya ce, I promise. Zaituna kan gadon da take ta buga wani tsalle tana ihun murna, sai yanzu hankalinta ya kwanta. Ta san Sajid ɗinta mutum ne mai riƙe alkawari. Yanzu tana da 100% assurance cewa Sajid nata ne ita ɗaya, babu kishiya. Ganin za ta cika shi da ihu ya ce zai kira ta da safe, yana aiki ne. Kallon Naziha da ta takure guri guda yayi ya ce ta taso ta zo ta zauna kan gado. Da farko ta ƙi, sai da ya sake maimaitawa ta zo ta zauna, amma idonta na kallon ƙasa. Me ya same ki kika yi kuka? Shiru ta yi bata ce komai ba.
Ya sake maimaita tambayarsa, still ta ƙi magana. "Ziha, haɗa min ruwan tea ɗin nan," ya ce mata, ganin bata da niyyar masa magana. Ta sauka daga kan gado ta je ta haɗa tea ɗin ta kawo. Mika masa ta yi ba tare da ta kalli fuskansa ba. Bai karɓa ba ya ce, "Idan kin gama shan tea ɗin, ki haɗa min kayana. I'm leaving tomorrow." Da sauri ta ɗago ta kalle shi, shi ma ɗin ita yake kallo. Fuskar ta ɗauke da damuwa ta ce, "Uncle, tafiya kuma? Baka gama warkewa ba fa." "Yes Naziha, dole na bar muku gida tunda kin nuna min ni bare ne, ban kai ki gaya min damuwarki ba, gara kawai na tafi." Yana ganin ta yi raurau da ido, idonta ya ciko da hawaye. "Uncle, ka yi haƙuri don Allah, wallahi ba abin da kake tunani ba ne. Daddy ya ce kar na gaya wa kowa." Rufe laptop ɗinsa ya yi, ya tura gefe, ya zuro ƙafarsa ƙasa yana kallon ta. Har lokacin tana tsaye riƙe da mug a hannunta. Hannu ya buga gefensa alamar ta zauna kusa da shi. Ba musu ta zauna, amma jikinta ya yi sanyi. "Kina nufin ni kowa ne kenan?" "A'a, I mean kai ba kowa ba ne. No, kai kowa ne. Ya Allah." Ta dafe kanta saboda ta rasa gane ma bayanin da za ta yi. Murmushi ya yi ya ce, "An haife ki a Kano amma baki iya Hausa ba." Ya karɓi tea ɗin ya ɗan kurɓa, sannan ya miƙa mata ya ce ta sha. Bai kuma cewa komai ba sai da ta gama shanye tea ɗin, sannan ya ɗan gyara zamansa yana kallon ta sosai. Fuskarsa ba alamar wasa ya ce, "Naziha, kin san dai musulmi ɗan uwan musulmi ne ko?" Ta gyaɗa kai. "Wani alƙawari na miki jiya?" Ka ce za ka kula da ni tamkar Azra, that you will be like a father to me. Kenan ba kya son kulawa ta? "I'm sorry uncle, zan gaya maka." Nan ta zayyana masa abin da ya faru da ita a hotel, attempting rape da aka mata da kuma yadda ta samu ta ƙwace kanta kafin mutumin ya cimma burinsa. Ya ji tausayinta sosai, sai dai abin bai zo masa da mamaki ba, don ya san rayuwar yanzu son zuciya ya yi yawa, abin da ba za ka so a yi maka ba ko a yi wa wani naka, amma sai ya zamana kai za ka yi wa ɗan wani. "An kama shi?" ya tambaye ta. "Uncle babban mutum ne fa, ko da an kama shi ba abin da za a masa." "Daga yau kin daina aiki a hotel ɗin nan," ya faɗa kai tsaye. Ta kalle shi da mamaki. "Dama Daddy ya mayar da ni kicin yanzu kuma ya bani hutun kwana 3." "Ba kicin ba, ko ofis ne, kin daina zuwa daga yau. Zan yi magana da uncle ɗin naki, ba zai yiwu na zuba ido wani abu ya same ki ba. Aiki a hotel kin daina shi har abada, kin ji?" Shiru ta yi tana tunanin yanzu ya Daddy zai ji gobe idan Uncle Sajid ya ce mishi ba za ta kuma yin aiki ba, bayan shi da yake guardian ɗinta ya ce za ta ci gaba da aiki. Katse mata tunani ya yi da cewa, "Ina da dalilin cewa ba za ki kuma aiki a wajen ba. Kina tunanin kin tsira idan kin koma kicin? Mutum da kike gani fa mugu ne, idan yayi niyyar muguntarsa sai dai Allah ya kiyaye." Yayi ajiyar zuciya ya ci gaba, "Bari in baki wani labari. Labarin da ban taɓa gaya wa kowa ba sai yanzu. Ina so ki gode wa Allah da ya sa wannan mugun mutum bai samu dama a kanki ba. Domin ni an ci galaba a kaina. I was just helpless on the floor, couldn't do anything about it. I was raped, Ziha." Da sauri ta kalle shi cike da mamaki, tsoro da tambayoyi. Shin ko dai 'yan luwaɗi ne? Tunda ta san Amurkawa suna da gay da yawa? "Kina mamaki ko?" To, ni ma dai mamakin nake yi. Ko ya hakan ta faru? Mu je zuwa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.